صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، ولا تخزنا الكفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب، فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alƙiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kama wannan rana ta Lahadi, 20 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ta zo daidai da ranar 2 ga watan 5, miladar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Yau ma Allah ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci namu na Ahalus Sunna wadda ke cikin wannan gari na Azare a wannan ƙasa ta Katagum, wato a wannan layi da ake kira Sardauna Road, wadda sarkin kasuwar Katagum Alhaji Musa Bello ya gina. Ubangiji Allah ya biya masa bukatunsa duniya da lahira, Allah ya sa rabon aljanna ne. Kuma muna gabatar da wannan tafsiri ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda take da headquarter a garin Jos, wacce marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya asasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malaman sunna da suka koma ga Allah, Allah ji kansu da rahama. Muna roƙonka ya Allah, ɗan uwanmu abokin aikinmu Malam Abdul Fatah da ka karɓi rayuwarsa, Allah ka ji kansa da rahama, Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa kurakuransa, Allah ka kai haske kabarinsa, Allah ka zama ga isa ga iyalansa, Allah ka jabanci al'amuran bayansa. Muna godiya ga Ubangiji kuma muna ƙara roƙonsa da ya ji ƙan iyayenmu da kakanninmu da surkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai Maza da mata wadda suka koma ga Allah, Allah ji kansu da rahama. Mu da muke raye, Allah ka ƙara wa rayuwar mu albarka, musamman ma shugaban malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ka ƙara masa imani da albarka, Allah ka ƙara masa kariya, Allah ka ƙara masa ɗaukakar daraja, Allah ka kunyata maƙiya da masharranta duniya da lahira. Allah ka ƙara masa haɗin kai da abokan ayyukansa a mataki na ƙasa, musamman mataimaki na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimakinsa na biyu a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, da shugaba na gudanarwa Alhaji Abdul Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi, da kuma daraktan 'yan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimakansu da sakatarorinsu da 'yan kwamitocinsu a mataki na ƙasa. Haka muna roƙonka ya Allah, jihohi, ɓangaren majalisar malamai, ɓangaren gudanarwa, agaji, 'yan kwamitoci, haka nan local governments, muna roƙonka ya Allah ka taimake su da na rassa duka gabaki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya ɗora mu akan daidai. Wannan aiki da muke, Allah ya kare mu kurakurai, ya hana mu faɗin abin da ba daidai ba. Duk wani abin da yake daidai ko ba daɗi, Allah ka ba mu ikon faɗarsa don mu samu lada a wajenka. Za mu ci gaba da karatu daga yadda muka tsaya zuwa da Allah ya ƙaddara za mu kai insha Allahu. Muna cikin wannan sura ta biyu mai ɗumbin daraja, Suratul Baqara, kuma za mu tashi akan aya ta 115 insha Allahu. Alaramma, bismillah.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله.
Na'am.
إن الله واسع عليم.
To Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana kuma mai da raddi ne da martani ga Yahudawa da suke challenging ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko suke kyararsa don ya canja alƙibla daga ainihin Baitul Muqaddas zuwa Ka'aba, suna ganin ana yin wani abu ne kamar na yaudara, ba tsayayyen abu ba. Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, ku sani gabar da yamma duka ta Allah ne, kuma yadda Allah ya ba da umarni nan za a yi. Aya al'ardu kullaha, wato ƙasa ga baki ɗayanta, li'annahuma, domin su guda biyun nan gabar da yamma, nahiyatiha, suna daga cikin ɓangarorin wato ƙasa gaba ɗayanta. Saboda haka sarrafa mutane zuwa yanda yake ya zama into a nan za a ibada, to wannan aiki ne na Allah kuma ba abin mamaki ba ne. Don haka Allah ce fa aina ma tuwallu, duk yanda kuka samu damar juya fuskokinku, wujuhakum, wato fuskokinku, ayyuhal muslimuna, ko musulmai, fi salata, cikin sallah, bi amri, da umarnin Allah, fa samma wajhullahi, a nan neman yadda Allah take. Saboda haka ba wani waje da wani zai tunani ko ya kaddara ko ya kintsa ba, babu wani abin da Allah ya so shine. Saboda haka ridahu wa qiblatuhu, nan yadda sa take, nan kuma alƙiblarsa take, allati radiyaha, wanda Allah ya dada ita. Inna Allah, lalle shi Allah, wasi'un, yana yalwata abinsa yadda ya ga dama. Da haka wasa'a lahum, Allah ya faɗaɗa musu, wa baddala lahum alqibla, ya canja musu alqibla min Baitul Muqaddas ila Baitul Haram. Wannan dama ce ta Allah. Ay yasau fadlahu kullu shay, falalar Allah tana isa ga kowane irin abu. Ay aliman bi tadbiril khalqihi, Allah masani ne wajen jujjuya al'amuran halittunsa gabaki ɗaya. Ya fa'ala ma ya sha'u, yana aikata abin da ya zo ya ga dama, wa yaktar, kuma ya zaɓi abin da yake so ya zama shine daidai. Sai Allah ya ce mai
وقالوا اتخذ الله ولدا.
Na'am.
سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
To.
To don su daidaita matsayin Allah da abin da suke bautatawa, sai suka ce Allah ma yana da ɗa. Wa ƙalu, suka ce, biwawin wa bidoniya, kana cewa ƙalu ko wa ƙalu, ai al-yahudu wan nasara, yahudu da nasara, wa man za'ama, da kuma duk wanda ya raya, annal mala'ikata, cewa mala'iku, banatullahi, ‘ya'ya ne na Allah. Kaga su annan sun ce Uzairu dan Allah ne, su yahudu. Nasara.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Na'am.
ذلك قولهم بأفواههم.
Na'am.
يضاهئون قول الذين كفروا من قبل.
Na'am.
قاتلهم الله أنى يؤفكون.
To Allah ka tsare mu ka kare mu. Duk abin da aka ci Allah ya tsine wa mutum, kai magana ta ɓaci. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana bayyana mana, wa qalat al yahudu Uzairu bin Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Yahudu suka ce ai Uzairu dan Allah ne, saboda an samu karatun attaura ya bata, an rasa wanda zai iya kawo, aka zo aka je ya karanta ta dodar, za ka ce ai banda dan Allah ba wanda zai iya wannan. Suka wasu suka ce ai Allah ne ma kansu kawai. Wa qala al-masih ibn wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, suka ce annabi Isa dan Allah ne, saboda sun ga yayi magana ta hankali, yayi magana ta manyan mutane lokacin da yake cikin tsimman goyo. Wasu ka ce Allah ne, wasu ka ce dan Allah ne, kai suka ce a uku ne Allah, da shi ɗin da uwarsa da kuma Allah wanda ya halicci kowa. Kaga duk wannan magana Allah ya ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan magana ce kawai da suka faɗa da bakin su, ba magana ce ta gaskiya ba. Dan me yasa? Yudha'ihuna qawla alladhina min qablihim, qawla alladhina kafaru min qablihim, suna kamanta kansu da maganarsu da aikinsu irin na waɗanda suke kafirai kafin su. Saboda haka kaga man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda ya kamanta da mutane to yana tare da su. Allah ya ce qatalahum Allah, Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tsine wa waɗannan mutane albarka. Rikicin duniya, matsalar duniya, waɗannan su ne. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Allah ce anna yufakun, ta ya suke da ake juyar da hankalinsu zuwa ga abin da yake ba daidai ba? Saboda haka wannan magana ce wanda suka faɗe ta kawai da bakinsu. Allah Maɗaukakin sarki yana ce mana, wato suka ce ittakaza Allahu walada, Allah ya riƙi ɗa. Wa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ce subhanahu, sarki ya tabbata ga Allah, tanzihan lahu anhu, wato tsarki ne ga tsarkakewa ne gare shi ga barinsa, wato tsarkakewa ne gare shi, Allah ba ya da ɗa, kore ɗa ga barinsa, Allah ba wanda za a danganta ce ɗan Allah ne.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله.
Na'am.
إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض.
Na'am.
سبحان الله عما يصفون.
Allah Maɗaukakin sarki ce matakazallahu walada min waladin, Allah bai riƙi ɗa ba, saboda haka ba Allah ba shi da ɗa. Wa ma kana ma'ahu ilahu, ay min ilahin, babu wani Allah tare da shi. In ko da an ce akwai wani Allah tare da Allah, idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq, da kowa ya ce shi zai ɗauki nasa da abin da ya tafi. Yanzu misali, an zo lokacin damuna, Allahn sama sai ya ce a shi ba yanzu yake so ya ruwa ba, shi kuma na ƙasa yana buƙata, ko kuma na sama ce yana so ya ruwa, sai na ƙasa ce a ba yanzu nake so ba. Kaga rigima ta auku. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ce wala ala ba'dhum ala ba'd, da an samu fifiko, wani ya nuna ya wani. Ku duba ɓangaren sarauta da mulki, idan aka zo aka ce ga shugaban ƙasa, gwamna dole sai ya lallami ya roƙo. Idan aka ce ga gwamna, ciyaman na local government dole sai ya lallami ya roƙo. Idan aka ce ga ciyaman, haka kansila. To idan aka zo aka ce ga sarkin yanka, kaga su hakimai duk yan fada ne. Idan aka ce ga hakimi, daga ta duk yan fada ne. Idan aka ce ga dagaci, saboda haka masu unguwanni Duka yan fada ne. Kaga akwai matsaloli. To yanzu a tsari na duniya, da zara an ce ga shugaban Najeriya, ga na Kamaru, ga na Ghana, ga na ina, ga na kaza, ka ce ga na Amerika, sai ka ga an ce shine high table. So da haka kaga kowa ana gadara ce shine gaba da wani a tsarin Ubangiji, a tsarin dan adam. Ya ce subhanahu wata'ala, subhanallahi amma yasifun. Wato a tsarki ya tabbata ga Allah ga barin abin da suke danganta Allah da shi. Shi yasa ya ce ballahu ma fis samawati wal ard, duk wani abin da yake sammai gaba ɗaya da ƙasai gaba ɗaya na Allah ne, milkan wa khalqan wa abidan, wajen halitta da ainihin zamantowa su bayi da kuma ainihin wato mallaka, duka gaba ɗaya na Allah ne. Babu wani wanda zai yin wani abu ba tare da sanin Allah ba a ce yayi wannan al'amari. Wal mala'ika wal malakiya, wato mallaka tunafil wilada, tana kora haihuwa. Wannan aka ce shi ya halicce ka, ya mallake ka, ƙarfinsa ya fi akan wanda za a ce shi ya haife ka. Abinda zai sami ya ganowa haka, ubanka yana iya baka umarni, Allah da ya halicce ka yana iya baka umarni. Idan kana da hankali, nawa za ka bi? Na mahaliccinka. Saboda haka da kai da babanka duka ku zo ku haɗu ku bi aikin umarnin Allah, ita ce hanya mafi dacewa. Amma lokacin da babanka ya tunga ya ce shi ba zai bi na Allah ba, kuma yana so ka bi nasa ka bar na Allah, to ka nuna maka cewa wannan ba zai taɓa yiwa ba. Ranar da za mu koma ga Allah, da ni da kai da mu zuba gaban Allah, to ba za ka iya magance mun abin da Allah zai kama ni da shi ba. Saboda haka shine ake bayyana mana yadda al'amari yake. Ya ce kullum lahu qanitun, ya ce dukkan abin da ke sammai da ƙasai gaba ɗaya, in san wajen nan wa baqiyatul makhluqat, mutane da aljanu da sauran halittu gaba ɗaya, muti'una, masu da'a ne, kullum bima yuradu minhu, kowa da abin da ake nufi ko kuma yake nufi daga wajensa. Wa fihi taglibul lil aqil, ya ce a cikin wannan akwai rinjaye da aka yi wato na masu hankali akan sauran halittu. Saboda haka wannan kun ga wato wajibi ne kowa ya lura, ya gane matsayin Allah da cancantarsa da bauta. Kada roɗo ya ɗebi mutum ya bi yarima ya sha kiɗa. Kaga kiɗa ya sha a banza, ga zunubi, ga laifi, ga kuma rashin aikin da Allah ya ɗora masa. Allah ya tsare. Sai ya ce me?
بديع السماوات والأرض.
Na'am.
وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
To wa'ancan sammai da ƙasai da aka ce na Allah ne, kar ka ɗauka wata hikima ya yi ko wayo ne ya sa ya ce nasa. A'a, sai aka ce mana badi'us samawati wal ard, Allah shi ya ƙirƙiri sammai da ƙasai ga baki ɗayansu. Don haka wato mujiduha shine Allah ya samar da su, la ala misalin sabaka, ba tare da ya ga wani misali a wajen wani ya kwaikwaya ba. A'a, shine creator, ikhtara'aha, Allah ya kirkire ya halicci wato sammai da ƙasai ɗin gabaki ɗaya. Allah ya ce wa idza qada, idan Allah ya hukunta, arada amran, yana nufin wani al'amari, ai ijada, wajen samar da shi, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. To Allah kawai sai ya ga wannan abin kun, kasance yadda Allah yake so, sai ya kasance. Aka ce wani kafiri yana ganin ya iya larabci, ya zo ya samu Ahmad Deedat, sai ce amma shi yana ganin cikin karatu na ƙur'ani akwai rashin fasaha a ciki. Sai ce masa, me kake nufi da wannan magana? Ce eh, ya ce cikin magana Allah ya ce wato fa idza arada mina idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Yace kaga wannan maganar babu dacewa ciki, babu fasaha ciki. Da ya kamata a ce kun fakana, ka zama, sai abin ya zama yadda ake so. Shi Shamadi da ya ce inda wannan tunanin naka ne, ai kai da baka zo duniya ba. Da kai baka zo duniya ba. Ya kuna ɗin nan shine hayyafa da ake yi, wannan ya wuce, wannan ya zo, wannan ya wuce, wannan ya zo. Wannan shine kun fa yakunu din kenan.
Kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun, yanda Allah ya sa yake so sai mai kasance. An gama halitta ta kama ka zama mutum, to baka kare ba. Hausa suna cewa dan adam ba a gama halittarsa sai ya mutu. Haka za ka gani wata rana sai ka ga Allah ya ce kun mai hannu ɗaya, sai mutum ya zama mai hannu ɗaya. Kun mai kafa ɗaya, sai mutum ya zama mai kafa ɗaya. Kun mai ido ɗaya, sai ya zama to mai ido ɗaya. Kun kurma, sai ga mutum ya zama to kurma. Kun makaho, sai ga mutum ya zama makaho. Kun gurgu, sai ya zama to mutum gurgu. Kul jikinka baya motsi gaba ɗaya. Ga magana rangadaro kana zanawa za ka yi matsa komai sai ya motsa ka. Wannan al'amari ne na Allah, amin. To saboda haka yan uwa musulmi, al'amarin Allah ya fi ƙarfin ɗan adam ya tsoma baki ya ce zai wani gyara. La yus'alu amma yaf'al.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Saboda haka shi Allah la yus'alu amma yaf'al. Duk wani abin da Allah yake aikatawa ba a cewa dan me, me hikima, me yasa kai, waye umarce ka, duk babu wannan. Wahum yus'aluna, su mutane su ne za a tambaya. Wa rabbuka yaf'alu ma yasha'u wa yaktaru.
وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Na'am.
ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
To Allah madaukakin sarki yana ce mana wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u. Ubangijinka yana halittar abin da ya so, wa yaktar, kuma ya zaɓa abin da ya so, sai ya zaɓa, ya zaɓa, ya ce wannan kaza zai zama, wannan kala kaza ne, wannan matsayi kaza zai zama, wannan zai zama wane, wannan zai zama kaza, wannan zai zama kaza. Saboda haka wannan aiki ne na Allah. Babu wanda zai baiwa Allah shawara, babu wanda zai hana Allah yin aikinsa. Saboda haka ma kana lahumul khaira, mutane ba su da wani zaɓi dangane da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara, sai dai kawai kaga abin yayi. Wani lokacin kana bacci sai ka tashi kaga al'amari ya canja a jikinka, sai kaga al'amari ya canja a duniyar kanta, sai gari al'amari ya canja, ko gari ne ko ya, sai kaga abu ya canja. Ka tashi da kana ka kwanta cikin bacci, ka tashi da wani yanayi. Allah ce subhanahu, subhanallahi wa ta'ala amma yushrikuna. Allah ya tsarki ya tabbata ga Allah, kuma ya ɗaukaka gabarin abin da ake haɗa Allah da wani. Allah ba shi da wani abin da za a haɗa shi da shi. Allah Ubangiji ya samu dace. Saboda haka ai fa huwa yakunu, wato wannan abin sai ya zamanto yadda Allah Maɗaukakin sarki yake so. Wa ma zukira min amrin nuskil qibla, wa abin da Allah aka ambata wanda dangane da abin da ya shafi soke alƙibla aka canja ta, wa nisbatul waladi, da kuma danganta ɗa zuwa ga Allah, ishtirakun fihi, wato hada Allah da wani ne. Ay jami'ul kuffar, wato wayannan kafirai sun hada wannan, duk suna ganin ɗaya ne. Wa anfarada al mushrikuna bima yati, su kuma mushrikai sun keɓanta da wannan, amma irin wayancan ayyuka wato duk gaba ɗaya kafirai sun yi tufaki a kai. Sai ya ce me?
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية.
Na'am.
كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم.
Na'am.
تشابهت قلوبهم.
Na'am.
قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
To wannan magana ce wanda Allah ya bayyana mana abin da kafirai suke tunani a kai. Wa qala alladhina la ya'lamuna, waɗanda suke jahilai ba su san Allah ba, ba su da ilimi, suna abubuwa ne da kake kawai. Ai kufaru Makka, kafiran Makka, linnabi sallallahu alaihi wasallam, suna ga annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Laula, me yasa ne, yukallimuna Allah, Allah ba zai magana da mu ba, ya bayyana maka, ya bayyana mana ala annaka rasulahu, akan cewa kai manzansa ne. Ya kamata da ka taho da Allah ka ce, Allah ya riƙa cewa kai wannan manzona ne, ni ne Allah, manzona ne, na aiko shi, ku yarda da shi. Kai ka ji wata da rashin hankali. Ko kuma suka ce autatina aya, ko kuma wata aya ta zo mana, Mimma iktarahanahu, daga cikin wanda muke gani ya kamata za ta tabbata ala sadiqika, wato a bisa gaskiyarka, mu muna son haka. Allah ya ce ayya, wannan magana ta su ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Kazalika kama qala haula'i, ya ce haka nan dai kamar yadda waɗannan mutane suka faɗa, qala alladhina min qawlihim, kafiran da suke kafin su, su ma haka suka faɗa, min kufaril umami almadiya, na daga kafiran al'ummomin da suka gabata, li anbiya'ihim, ga annabawansu. Kowanne idan ya kai ga wani matsayin da yake ganin ba zai iya kaiwa ga cin nasara ba, sai ya kawo wani abin da yake ganin kamar ba zai yi ba, kuma ko da za a yi shi ba zai yi imani ba. Allah ya ce wato fi ko kuma yana bayyana wani ce fi tasliyatul nabi sallallahu alaihi wasallam, wato wannan jawabi da aka yi rarra shine ga annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da matsalolin mutanensa da abubuwan da mutane za su shirya masa na damuwa, ya yi haƙuri. Allah ce kad bayyana al-ayat, haƙiƙa mun bayyana ayoyi liqaumin yuqinuna, ga mutanen da suka sakankance suna da imani, sun san za a mutu, za a je lahira, kuma za a tada mutane, za a yi hisabi. Ya alamuna annaha ayatun, sun san cewa lalle wa'annan ayoyi ne, fa yu'minu, sai su imani da ita. Faktirahu, kirkira kuma ko fatan a kawo wani abu, ayatu ta'annuti, wannan aya ce ta taurin kai, ta nuna alamar taurin kai. Ga abu zahiri, yau za ka je kuma kana neman abin da yake baka san ta yadda zai zo maka ba. Ga abu mai sauƙi wanda yau za ka je kana neman abin da watakila an zo da shi zai mai maka matsala. Ku duba fa mutanen Annabi Salihu abin da suka nema, Allah Maɗaukakin sarki ga abin da ya ba suka gagara haƙuri, suka aikata abin da suke zo, daga ƙarshe suka shiga bala'i. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka lalle ne mu imani da Allah da mu sami yadda sai Allah ya ce mai
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
Na'am.
ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
To Allah yana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa, yana cewa inna arsalnaka, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ne muka aika ka bil haqqi, da gaskiya. Abin da yake hannunka ɗin nan gaskiya ne. Shine Allah madaukakin sarki bayyana mana wani waje ce wa bil haqqi anzalna.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Na'am.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu, shi wannan alqur'ani da gaskiya muka saukar da shi, wa bil haqqi nazal, kuma da gaskiyar ya sauka. Wa ma arsalnaka, ba mu aika ka ba, illa mubashiran, sai dai ka zamanto mai albishir ga wanda suka yi imani akwai aljanna, wa naziran, kana mai gargaɗi ga waɗanda suka kafirce akwai wuta tana jiransu. To saboda haka wannan shine Allah ya bayyana mana bil haqqi bashiran, kana mai gargaɗi, man ajaba ilaihi bil janna, wanda ya amsa akwai sakamako na gidan aljanna, wa naziran, da kuma gargaɗi, man lam yajib ilaihi bin nar, wanda bai amsa abin da yake cikin alqur'ani bai bi son zuciyarsa, to akwai wuta da take jiran sa da za a azabtar da shi. Allah ka tsare mu ka kare mu da taurin kai. Wala tusalu an ashabal jahim, kar ka tambaye mu dangane da ainihin ma'abota wuta, ai annar, ai alkufar, wato su kafare, ma lahum lam yu'minu, me yasa ba su imani ba? Innama alaikal balagu, kai aikin ka kawai isar da sako, daidaita zuciya a shiryar a yadda amince, wannan al'amari ne na Allah. Jama'a, duk wanda ya samu kansa yana musulmi, yana da imani, wa Allah godiya. Allah muna maka godiya, alhamdulillah. Wato ba za ka gane wato musulunci yana da daɗi yana da kyau ba sai wanda yake guran da kafirai suke suna mu'amala, nan zai gane cewa lallai musulunci akwai alkhairi, akwai rufin asiri, akwai kuma daɗi. Allah ka raba mu da kafirci. Saboda haka sai Allah ya ce mai
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Na'am.
قل إن هدى الله هو الهدى.
Na'am.
ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Na'am.
To, yanda al'amari yake, Allah yana bayyana mana duk yanda kake tunanin wato ba Yahuda zai yarda da kai ko ya amince da kai, ya baka jikinsa ya ɗauka kai da shi ɗaya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai in ka bar umarnin Allah ka koma nasa. To ko da haka ma in ka ya ga cewa ka yi lugu-lugu ka koma, to sai koma ta wani ɓangare kuma yana kai da shi na akwai bambanci. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, ba yahude ko ba nasara ba zai taɓa yarda da kai ba hatta tattabi'a millatahu, har sai ka bi addinin su. Idan ka koma za ku ci kare tare, ku ci alade tare, ku sha giya tare, ku fita tsirara tare, ku yi harkar abubuwan da Allah ba so tare. To wannan suna iya sake jiki da su kai, suna iya sake jiki da kai, ka zama nasu. To amma yadda al'amarin yake, Allah ce qul, ka ce inna hudallahi, lalle shari'a ta Allah, bai ma'ana addinin Allah al-Islam, wato shine addinin musulunci, kamar da Allah ya ce inna dina inda Allahi al-Islam.
إن الدين عند الله الإسلام.
Na'am.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Na'am.
ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
To Allah madaukakin sarki yana bayyana mana cewa inna dina inda Allahi al-Islam, lalle addini zaɓaɓɓe yardaje a wajen Allah shine addinin musulunci. Don haka duk wani abin da za a yi ba musulunci wato ruɗuwa ke. Allah ya ce wa maktalafal ladina utul kitaba, su waɗanda aka ba su littafi ba samu saɓani ba, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai lokacin da ilimi ya zo musu bagayan bainahum, saboda zalunci da yake tsakaninsu. Saboda yawa za ka samu ɗalibai marasa albarka, wani yana tare da malaminsa ko yana tare da malami a garinsu, bai san komai ba, saboda tunanin alkhairi na malami sai ya jawo hankalin, jawo hankalin wani, ku zo ku ɗan yi karatu mana, yana da amfani kaza da kaza. Saboda haka sai ya jawo su, ya wahala, ya daure, ya yi ƙoƙari, ya koya musu harfa, ya koya musu baƙi da wasali da wane ne da komai, ana ta tattaɓurza, kuma ya iya wannan karatun gwargwadon hali, amma bai zurfi ba. Karatunsa ƙawa'idi ne ko ahalari. Kai da ka zo ka samu na sai karatu hanya ta buɗe maka, sai ka wuce wannan karatun. Kana iya karanta Izziya, kana iya karanta Risala, ka je ma har Muktasar da sauran wasu littattafai ka zo ka karanta, sai ka ga mutum ya dawo yana ce kai, malamin nan jahili ne fa, malamin nan jahili ne. Su irin malaman namu na da ba su da wayewa. Ana samun irin wannan ɗaliban marasa albarka. To babu abin da ya kai su haka bayan sun samu ilimi, bayan sun samu ilimi ne. Illa min ba'da ma ja'ahumul ilmu bagan bainahum. Saboda haka wannan tawaye ne irin nasu da barna irin nasu. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka duk yanda ka kai ga karatunka, wallahi kar ka manta da malaminka da ya koya maka alifun ba'u. Shi yasa Shehu Usman yake cewa babu malamin da zai karatu a wajen malamin da ba malamin zamaninsa ba. Kowane mai karatu yana karatu ne a wajen malaman zamaninsa. Duk yadda wani yake ganin ya yi karatu, ya haɓaka, ya yi kaza, akwai wanda ya karatu a wajen Imam Malik ne a yanzu? Akwai wanda ya karatu a wajen, mu ɗauka ma Ahmad bin Hanbali shine na ƙarshen su, akwai wanda ya karatu a wajensa? Akwai wanda ya karatu a wajen Imam Shafi? Akwai wanda ya wajen Maliki ko Abu Hanifa? To mu ƙara gaba, akwai wanda ya wajen tabi'ai ko tabi'u tabi'ina? Babu. Saboda haka malaman nan naku wanda kake gadara su kuke zamani ɗaya da su, duk yadda kake ganin su kamar ba su karatu wata a wajen su kai karatu. To saboda haka wajibi ne a girmama malama, a daina girman kai dangane da abin da Allah ya baka na ilimi. Allah ya nuna mana kowa da irin abin da Allah ya bashi na hazin rabon duniya. To in Allah ya baka mai yawa, kar ka ɗauka malamin ka ba gidaje ne ba shi da wayo. In kana so ilimin ka ya albarka. Saboda haka Allah madaukakin sarki ce mana mene? Wato wa man yakfur bi ayatin lahi, ko wanda ya kafirce ga ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hukunci ne akan sa. To wallahi malamin da ya zama ɗalibi ko malamin da ya zamanto yana walakanta malaminsa, to ya jira abin da zai biyo baya a kansa. Ya jira abin da zai biyo baya a kansa, don Allah ba zai bar wannan ha'inci da aka yi ba.
Allah ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka yana cewa wala in ittaba'ata, wallahi idan da za ka bi ahwa'ahum, son zuciyarsu, allati yad'unaka ilaiha, wanda suke kiranka zuwa gare shi, farazan, bisa kaddarawa da za ka yi. Allah madaukakin sarki ce ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, alwahyu min Allah, wahayi daga Allah, ma laka min Allah min waliyin, ba ka da wani majibincin al'amari wanda zai kare ka daga azabar Allah, ai ya hafizuka. Wannan fa ana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, to ina ga wanda ba shi ba? Kaga ashe duk malamin da ya zamanto Allah ya bashi ilimi, ya mai da ilimin wato shago, bai ɗauki ilimin a matsayin abin ibada ba, ya mai da shago ne kawai nema abinci, ya yaudari jama'a, to wannan al'amari Allah in ya kama ba zai mar da kyau ba. Wala nasir, kuma ba ka da wani da yake na'uka wadda zai hana ka daga wannan azaba da Allah zai jefa ka ciki. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Sai Allah ya ce me?
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
Na'am.
ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce to allazina atainahumul kitaba, lallai ne waɗanda muka ba su littafi, yatlunahu haqqa tilawatihi, suna karanta wannan littafi matuƙar karantawa, ai yaqra'unahu kama unzila, suna karanta shi kamar yadda aka saukar. Wato wannan bayani na halin yadda suke ciki. Sai Allah ya ce ula'ika yu'minuna bihi, wa'annan suna da suka imani da littafin. Amma wanda zai ɗauki littafin jakar magori ya buɗe ya je nemo wani abu ya ce ana samun kuɗi da shi, ko ya je wani abu da shi don ya samu duniya, ai kaga wannan bai imani da alƙur'anin ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani hadisi yana cewa iqra'ul qur'ana, ku karanta alqur'ani, wa amalu bihi, ku yi aiki da shi. Wannan shine abin da ake nema na farko, ka karanta alqur'ani ka yi aiki da shi. Yace wala ta'kulu bihi, kada kuma da shi abincinku, shine za ku riƙa sa a gaba kuna neman tuwo da qur'ani. A'a, in ka karanta saboda Allah, ba tuwo ba da gida da komai Allah zai maka a nan duniya kafin lahira, wanda zai baka mafi girma. Sai ya ce wala tastakthiru bihi, sannan kuma kar ku mai da hijarinku. Kawo kuɗi na a sauke ma sauka kaza, kawo kuɗi na a maka kaza kaza, mu karanta maka wannan duka, kar ka mai da alƙur'ani haka. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana ce mana misal jama'atu qadimu min al-habasha wa aslamu, ya ce kamar misalin jama'a da suka taho daga Habasha suka musulunta. Allah ya ce man yakfur bihi, wanda duk ya kafirce wannan alqur'ani, ai alkitabul mu'ta bihi, wato littafin da aka zo da shi, bi an yahrifahu, ta yadda za a samu ya jirkita wannan alqur'ani ya kawo wani abu wanda ke daidai da son zuciyarsa. Allah ya ce ula'ika humul khasiruna, irin waɗannan mutane su ne da suka yi asara, limasirihim ilan nari, domin makomarsu zuwa ga wuta ne, almu'abbadatu alaihim, wanda za ta zamanto har abada a kansu. Allah ka tsare mu ka kare mu. Sai Allah ya ce me?
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Mana yana cewa huna intaha al-kalamu, ya ce a nan magana ta ƙare, fi dhikri ma yaqta'u tam'ul mu'minina fil islam, wato yanke tsammani da kwaɗayi na ainihin masu imani dangane da musulunci. Saboda haka duk wata hanya da za a bi wanda Allah ya shirya da shi, to babu yanda za a yi a ce za a kawar da shi. Su fito ta nan Yahudu iri daban-daban don su halakar da mutane. Wa raddu ala shubuhati, da kuma kore abin da yake na shuba, allati yushiru hal kuffaru, wanda kawarai suke nunawa, la yashukku bi hadhu afa al muslimina, dan su kawo shakka ga masu raunin musulunci. Wa isbatun nabiyyi ala da'awati, da kuma tabbatuwar annabi akan wannan kira. Wa ikhbaruhu bi anna al yahud, da kuma labarin da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da cewa lalle su yahudu da wa nasara da nasara la yattabi'una, kada su yadda, wato ma'ana ya gane cewa ba za su bi shi ba, kada a yadda amince da su. Illa alladhina Qara'u kitabahum, sai waɗanda suka karanta littafin su, kama huwa, kamar yadda yake, su ne za su yadda su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walam yuharrifu, ba su canja shi ba. Wa man harafa kitabahu minhum, wanda ya juya littafin Allah daga cikin su, fa inna aqibatahu al-khasaratu al-kubra, ƙarshen sa shine babbar asara wanda zai fuskanta. Sama intaqala siyaq, sannan korowar magana sai ta canja, bil khitab, da yin magana, ila bani Isra'ila, zuwa ga bani Isra'ila, ka annama yad'uhum ila al-islam. A cikin tsarin wato salo ne na wani usulubi, kamar ana kiran zuwa ga musulunci. Addu'awatul akhira, zuwa kira na ƙarshe wanda yake daga shi in ba su yadda ba, to abin da zai biyo ba ba zai musu kyau ba. Faƙala, sai ya ce mai, ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, uzkuru ni'amatiya, ku tuna da ni'imata, ni'imati allati an'amtu alaikum, wadda ni ni'imta ku da ita, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma lalle ku sani ni na fifita ku akan mutanen duniya na wannan lokaci naku. Shine ta taqaddama misalu, bayani irin wannan ya riga ya gabata. Saboda haka Allah ya ba su wata irin daraja da ɗaukaka a duniya a wancan lokacin ba kamar su. Sai Allah ya ce me?
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل.
Na'am.
ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
To Allah yana cewa umarni ne daga Allah, ya ce wattaku, ku ji tsoro, ay khafu yawman, ku ji tsoron wani wuni. Wannan wuni idan ya zo, la tajzi, bi ma'ana ba za ta magance ba, ba za ta amfanar ba, ba za ta kare ba, ai tuguni, ba za ta fa'idantar ba, nafsun an nafsin, wani rai yema wani rai amfani, fihi, a cikinsa, shay'an, komai kankantar abin. Wala ya kawal min adal, kuma a wannan rana ba wani abin da za a karɓa na fidiya wanda za a ci a ba da kaza a kokotar da kai. Kun ga a nan kotu a duniya za a yi mutum hukunci, sai a ce an yi masa hukunci ɗaurin adadi kaza ko kuɗi kaza, ko kuma a ce an haɗa gabaki ɗaya. To an haɗa gaba ɗayan nan shi ne wanda za a kawanta da hukuncin lahira, wanda yake shi ba wani abin da za a ka ba da ka fanci kanka, sai dai a dawama cikin azaba da musiba ɗin. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka a lahira babu wani abin da za ka ba da. In za ka ɗauki ɗanka da matarka da 'ya'yanka da 'yan uwanka da danginka don kai ka kuɓuta, za ka yi a wannan lokacin, amma ina ko ka ba za a karɓa ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana, ya ce wala tanfa'u shafa'atu, ko kuma wato wala tanfa'u shafa'atu, yana cewa ceton mai ceto ba za ta iya yin amfani ba a wannan rana. Saboda haka kaga ana an nuna mana ceton da 'yan ɗariƙo suke faɗi za su yi ƙarya ne, don ba shi da amfani, ba shi da asali, babu tushe. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana matsayin mala'iku ma da suke kusa da Ubangiji, su ma da yawa cetonsu ba zai amfani ba. Saboda haka kaga babu wani wanda cetonsa zai amfani, ballantana ce yana da wata dama da zai ba da a ciki. Wala hum yansaruna, kuma ba mai taimakon su, yamna'una min azabillah, wanda zai hana su a musu azabar Allah, babu. Saboda haka dole a koma ga Allah, a imani da Allah, ya da gaskiya, domin a samu tsira daga azabar Allah. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce mai:
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
Na'am.
قال إني جاعلك للناس إماما.
Na'am.
قال ومن ذريتي.
Na'am.
قال لا ينال عهدي الظالمين.
To Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa wadhkuru, ku tuna, ku gano, ku fahimta, idhibtala, lokacin da Allah ya jarrabe, ay iktabara Ibrahima, Lokacin da Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim alaihi salam, rabbuhu, ubangijinsa, bi kalimatin, da wasu kalmomi, bi awamirin wa nawahi, wato shine umarni da hani, kallafahu biha, wanda Allah ya dora masa ayi aiki da su. Kila a wata magana ka ce hiya manasikul hajj, shine aikin haji. Wa kila a wata magana aka ce al-madmadatu, kurkuran baki, wal istinshaqu, da shaƙa ruwa, wasiwaku, da yin aswaki, wa qassu sharib, da rage gashin baki. Saboda haka gashin baki ana rage shi amma ba a aske shi. Saboda haka kun ga aske gemu haramun ne, haka aske gashin baki makaruhi ne. Shi gashin baki a aske shi makaruhi ne, kuma ba a so ka bar gashin bakinka ya buzu-buzu, haramun ne. Ana so ya zama gashin bakinka bai wuce gashin girarka duhu ba. Kada ka bar gashin bakinka ya bi gashin girarka, wannan ya saba ma addini. Saboda haka Yahudawa da kafirai da 'yan duniya da bokaye su suke wannan abu, a bar gashin baki a riƙa murɗawa ana barazana da shi. To wannan a tsarin musulunci babu wannan. Allah ya samu dace. Wa farqu sha'ri, da kuma taje kai, kar a bari duk guzunzun babu tsari, a samu kuma ana gyarawa. Wa qalamar azafir, da yanke farce, wa nataful ibti, da kuma fusge gashin hamata, wa halaqul anati, da kuma aske abin da ya shafi tsakanin cinyoyinka, wal khitan, da kuma abin da ya shafi kaciya, wal istinja'u, da kuma yin tsarki. To wayannan su ne kalmomi da Allah ya ainihin wato jarrabi Annabi Ibrahim alayhi salam da ita, ma'ana ba shi umarni. Fa atamahunna, da yake shi annabin Allah ne mai da'a mai biyayya, ba a same shi da ainihin wato taurin kai ba ko sabawa. Sai ce adahunna, ya gabatar da su tamatin, wato cikakku kamar da Allah yake buƙata. Qala ta'ala lahu, sai Allah madaukakin sarki ce masa to inni ja'iluka lin-nas imaman, tunda ka zamanto mai da'a biyayya da biyayya da tsara dokokin Ubangijinka, Allah ce ni zan sanya ka ka zamanto shugaba ga mutane, watan fiddini, wanda za a yi koyi da shi a cikin addini. Kenan kaga yana nuna mana duk wanda yake shugaba ya kamata in an ɗora maka shugabanci to ka yi ƙoƙari ka canja da kuma ɗabi'unka na baya, ka zama kana da haƙuri, kana da sanin ya kamata, kana da kunya, kana da tausayi, kana da lura da al'amuran mutane. In da zaune gari banza kake, to yanzu al'amarin jama'a ya dawo kanka. Saboda haka wannan shine abin da yake bayyano a gare mu. Kala sai ce wa min zurriyati, ya ce Allah to ka sanya daga cikin ƴaƴana, ai auladi, wato ƴaƴana, ij'al a ƴan mata, ka sanya su zama shugabanni. Kala sai ce la yanalu ahdiya a zalimin, wato waɗanda suke wato ba mutanen ƙwarai ba, ba su dace su samu wannan shugabanci ba, ai alkafirai na min kafirai daga cikinsu. So da aka cikin zuriya din akwai masu imani, akwai kafirai. In an ce su ne kawai za a biya a zuriya su za a bana, to kaga ana iya samun wanda ba annabi. Don haka sai ya fudda waɗanda ba musulmai ba. Dalla ala annahu yanaluhu ghairu zalim. Wannan yana nuna mana wanda duk zai samu shugabanci daga cikin al'umma to za ka samu ba azzalimi ba ne. In ko yayi zalunci to abin ba zai ɗore ba. Saboda haka addini ko kuma shugabanci yana tafiya a bisa tsarin da Allah yake so. Ko da kafiri yana kwatantawa, Allah yana iya tsare shi. Amma ko da musulmi ne, idan ya zama to zalunci ya sa a gaba, to Allah yana iya karya shi ta yadda baya tsammani. Allah Ubangiji ka taimake mu. Sai Allah ya ce me?
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Na'am.
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين.
Na'am.
أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce wadhkuru, ku tuna, idh ja'alna al-baita, Lokacin da muka sanya wannan ɗaki, bi ma'ana Alka'aba, ɗakin Allah, masabatan linnas, wani gure ne da za a je a samu lada. Muna roƙonka ya Allah, Allah ka ba mu ikon zuwa, Allah ka sa mu daga cikin bayinka, Allah ka tabbatar da mu masu yawan zuwa wannan waje. Saboda haka marja'an, wato makoma ne wanda za a samu lada a cikinsa, ay yathubuna ilaihi, wanda mutane za su riƙa samun lada a gare shi, min kulli janibin, ta kowane ɓangare. Ku duba wani al'amari, Ka'aban nan in ka shiga Ka'aba to batun gabar fa babu ita a wajenka. Ina ne gabar? Ba ruwanka da wannan. Tunda kana cikin Ka'aba, ko ina kawai ka juya yi sallah, ka sa dai Ka'abar a gaba kana kallonta, shine abin buƙata. Saboda haka batun ko kudu ko gabar ko arewa ko yamma, duk wannan ba naka ba ne. Ka wuce wannan, ka kai koli wajen gurin da za a yi ibada akan tsari. Saboda haka ya ce wa amnan, kuma bayan an baka dama ka juya duk yanda kake so kai sallah a ciki ba wata matsala, sai Allah ya ce wa amnan, kuma akwai aminci, ma'amanan lahu, wato gurin aminci ne gare su so masu imani, mina zulmi, daga zalunci, wal igaratul waqi'a da kufe gairi, da kuma hare-haren da suke aukuwa a wasu gurare. Sai ya zamanto wannan abin da Allah ya tabbatar mana kenan. Na taɓa ganin wani hadisi a cikin wani littafi, yana cewa babu ranar da za a ci garin Makka da yaƙi sai ranar da aka waye gari an mai da haramu kalhillu. Idan haramu ya zamanto kalhillu, to lokacin cin garin Makka da yaƙi ya zo. Allah ya tsare ya kare. Me yake ne da wannan magana? Abubuwan da aka halatta za a yi shi a wajen harami da abubuwan da za a haramta kar a yi shi a cikin harami, sai aka zo aka ɗauka da haramin da hillu ɗin duka ɗaya ne, komai za a yi. To in aka waye gari akan haka a cikin wannan al'amari, musiba ta zo. Yanzu jama'a ba kwa ganin musiba ce irin wannan, a ce mutum ya ɗauki ɗan luwaɗi yaransa kawai su tafi Ka'aba, suna kan dogon gida suna kallon Ka'aba suna luwaɗi? Wannan ba musiba ba ce? Saboda haka wayannan al'amura ga sunan yanzu ka duba ka je ka gani yadda al'amari yake, ana nuna yadda harami yake. Guran da Allah ya tabbatar mana guran aminci ne da ya zama guran tsoro. Allah tsare mai kare mu. Saboda haka idan aka samu mugun shugaba akan al'amari, to jama'a suna shan wahala kafin a kuɓuta. To amma me yake kawo dalilin samun mugun shugaba? Mugun halin mutane. Kama kuntum yuwalla alaikum, kamar yadda kuke haka za a kawo muku shugaba. Allah ya tsare mai kare mu. Don haka wajibi ne a ɗauki mataki wajen yin addu'a da neman tsaro a wajen Allah ya kare Makka da Madina. Kana rajulu yaltaqi qatil abihi, wato mutum zai zamanto ya sa da wanda ya kashe babansa, fihi a cikinsa, fala ya hajihi, ba zai kai masa hari ba, saboda gure ne amintacce. Wattakhizu ya bani Isra'ila, ku bani Isra'ila ku riƙa, ai iza da'autu tawajjaha ilaihim bi tadhkirihim albayt, ya ce wato idan za a kira a fuskanta wajen ambato na Ubangiji a wannan waje, almatsalubu ittijahuhum minhu, wanda ake nema su fuskanta daga gare shi. Banahu jadduhum al'ala Ibrahim, kakansu maɗaukaki shine Annabi Ibrahim alayhi salam, wanda ya gina wannan ɗaki. Min maqami Ibrahim, daga maqami Ibrahim, ai jaddukum shine ba kakanku al'ala wanda yake maɗaukaki, wanda yake na can nesa, alladhi yarji'u fakharukum ilayhi, wanda alfaharinku gaba ɗaya in ana ce mu ne wane, mu ne wane, mu ne wane, in aka jera abin har ya koma sai ya dangana zuwa ga Annabi Ibrahim. Wa anna hadha ad-din alladhi tad'una ilayhi, wannan addini da kuke kira zuwa gare shi, laysa bi amrin garibin indakum, ba wani abu ne wanda yake sabo a wajen ku ba. Wa fi qira'ati bi fathil kha'i wa dhammiha iza lin-nas, wa ma'anahu wa iz ja'alna al-bayta masabatan, wato lokacin da muka sanya wannan ɗaki gure ne na samun lada, wato linnasi ga mutane. Wa takaza nasu fi kulli zalika, wato mutane suka riƙa a cikin dukkan wannan targhiban lil yahudi an yadkhulu Millata abihim, wato sun ɗauka ana kwaɗaitar da Yahudawa ne don su zo su bi ainihin hanyar wato kakansu ko kuma babansu ko shugabansu, wato Annabi Ibrahim alaihi salam. Musalla a matsayin gurin sallah. Saboda haka shi yasa kuka ga in so samu ne cewa idan mutum ya yi ɗawafi ya zagaya guda bakwai, to ana so in so samu ne ka sanya maƙama Ibrahim tsakaninka da Ka'aba kai sallah a wannan waje, shi aka fi so. Amma wannan ba yana nuna cewa wanda ya a wani waje a cikin harami akwai bambancin lada ba, a'a, wannan dai wani tasharrufi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da wannan. Ai makanu salatu, gurin sallah, ai jihatu salati wa qiblatuha, gurin fa sallah ne da kuma alqibla. Wa laysal maqsudu huna alhajar alladhi qama alaihi Ibrahim, ba wai ana nufin wannan dutsen da Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsaya kai ba, inda bina'ihi albayt, lokacin da ya gina wannan daki. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wa ahidna ila Ibrahim, Allah ya ce sai muka yi alƙawari ga Ibrahim wa Isma'il da Annabi Isma'il, amarnahu ma, muka umarce su cewa an bi an ɗahira baitiya. Allah ce ku je ku tsarkake ɗakina, ai adima ɗaharatahu, ku dawwama akan tsarkake wannan waje, min al-ausani, na daga gumaka, litta'ifi na dangane da wanda za su yi dawafi. Kar mutum ya zo yana dawafi yana karo da gunki ko yana zagaye ma gunki, a'a, a share shi kawai gaba ɗaya ya zamanto babu shi. Sa'an yana cewa wal akifina, da masu yin itikafi, al muqimina fi, wanda za su zauna a ciki, war ruku'i, da masu yin ruku'i, a sujud kuma wani sujuda. Wato wannan duka gaba ɗaya ana so a tsarkake wannan ɗaki saboda su. Kuma alhamdulillah, idan ka je Maka, Ka'aba babu gunki ko ɗaya. Kuma kullum ma za ka ga ana shafe guran, ana gyarawa, ana tsarkakewa. Aƙalla ba a ƙasar ba za a wanke harami ya kai sau 5 a rana ɗaya ko sama da haka. Kuna nan an juya nan ana wanke nan, kun juya nan ana wanke nan, ga inji ya goge ya murje a share. Kuma cikin saman nan kamar nan kusan kullum akwai masu da yanzu kamar wannan kwan wutan nan akwai wanda za a samu kawai yana bin sa kullum, aikinsa kenan ya bi kowane lungu yana gogoge yana gyaggyarawa. Ba yanda za a kan kora, kullum za ka yi kamar ranar da aka ɗaura shi. Saboda wannan alkawari na tsarkake wannan waje, Ubangiji Allah ka ƙara ma wannan waje ɗaukaka da girmamawa. Allah ka ba mu kariya daga sharrin Yahudu da Nasara. Allah ka taimake. Na ga alama lokaci ya za mu tsaya anan, da fatan abinda makaranta daidai Allah ba mu ladansa. Ya mun karanta shi, saboda haka nan za mu tsaya insha Allah. Abinda muka yi kuskure Allah ya yafi mana, wanda muka yi daidai Allah Ubangiji ya ba mu ladansa. Allah ya tabbatar da mu cikin alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama kallon Allah saka alkhairi.
Amin.
Lokaci ya yi, saboda haka za a dakata sai kuma da Allah gobe. Allah saka mana da alkhairi. Akwai wanda ta turo da mahaifanta ba su da lafiya, da fatan za a sa su addu'a, Allah ya ba su lafiya. Kuma sauran marasa lafiya kuma 'yan uwan musulmi gaba ɗaya, da fatan za a sa su addu'a, Allah ya ba su Allah gafarta musu. Assalamu alaikum.
Amin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka malam da ya gabatar da wannan tafsiri, Allah ka saka mashi da alkhairi, ka ƙara ma iliminsa albarka. Ya Allah, muna roƙonka wayannan shugabanni namu da kullum suke tare a wajen wannan karatu, ɓangaren kwamitin tafsiri da abokanan aiki da kwamitin wannan masallaci da abokanan aiki da shauran mutanen alkhairi da kullum ake halartar wajen wannan tafsiri, muna fata Allah ya saka ma kowa da gidan aljanna. Ga mutanen alkhairi, ga matasan alkhairi, ga kwamitin midiya, duk masu ba da goyon baya wajen gudanarwar wannan tafsiri a ɓoye da bayyane, Allah ya saka ma kowa da gidan aljanna. Ga yaranmu ƙanana kuma Allah ya raya mana ku, Allah ya sa ku zamanto makaranta Alkur'ani masu fahimtar fassararsa, masu fassara da bayani. Allah maɗaukin sarki ya warkar da iyayen wannan baiwar Allah ta rubuto cewa a sa su addu'a, Allah ka ba su lafiya, da dukkan marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya. Wasu suna asibitoci a kwance, wasu suna gidaje.
Wasu ma suna tafiya da larura, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka yi musu rahama. Ciki akwai shi wato babban malami wanda Allah ya karɓi ransa, wanda malam a farkon tafsirinsa ya masa addu'a, shugaban malamai na jihar Oyo, Sheikh Abdul Fattah Hamza, ya zo ƙa'ida, ya zo sa'i. Allah ka gafarta masa, Allah ka sa ya huta. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu. Allahumma ghsilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'da. Allahumma alhiqhu bi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi. Allahumma ij'al al-jannata al-firdausi ma'awahu. Allahumma barik li zurriyatihi min ba'dihi ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Kuma an ce ya taɓa zaman karatu a wannan gari. Bawan Allah mai haƙuri, mai juriya, mai linil janib, mara girman kai, mai ƙwazon aiki da haƙuri. Allah muna roƙonka kyawawan halayensa da gwagwarmayan wa'azi da ya ta yi a garuruwa daban-daban. Malam ya ce ga ɗa'a, Allah ka sa ya ci gajiyan wannan alkhairi a gidan aljanna. Allah ka sanya makwancinsa. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil janna ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka ka ji kansa da dukkan mamatanmu, Allah ka yi musu rahama, irin su wato Malam Yakubu Jama'are da gwamnan banki Alhaji Abdulkadir Ahmad, su Malam Adam Gashuwa, su Malam Muhammadu Dakwal, da ainihin wato na'am da su Alhaji na Alhaji Azari Dattijo, Allah ka gafarta masa, da dukkan magabatanmu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa sun huta, Allah ka sa aljanna makomarsu. Su Malam Ahmad Najjar, Allah ka yi musu rahama. Su Malam Muhammadu wato Malam Usman Mai Borno, Allah ka yi musu rahama. Allah ka wadata da sai mun ta lissafa maka su, Allah ka yi musu rahama. Shugabanninmu na raye, Allah ka ƙara musu jagoranci na alkhairi, ka ƙara musu lafiya, irin su Sheikh Muhammad Sani a Jingir da mataimakansa baki ɗaya a wannan jiha. Shi Sheikh Salihu Suleiman, Allah ka ƙara masa lafiya. Shugaban ƙungiya Alhaji Baffa Azare, Allah ka ƙara masa lafiya da albarka, da ainihin shugaban agaji da dukkan shugabanninmu har zuwa na ƙananan hukumomi, har na wannan ƙaramar hukuma na Katagum, da dukkan iyayen ƙungiya da ko ahli sunna da ɗaukacin musulmai gaba ɗaya. Allah ka ƙara mana albarka. Wanda ya gina wannan masallaci, Allah ka gina masa gida a gidan aljanna, ka tsare dukiyarsa, ka ƙara ma rayuwarsa albarka, da ire-irensa masu taimakawa addini a ɓoye da bayyane. 'Yan kasuwa, Allah ka sama kasuwancinsu albarka. 'Yan siyasanmu, Allah ka sama siyasansu albarka, irin su Honorable Usman Azare, Allah ya biya buƙatu na alkhairi, da shauran 'yan siyasanmu, Allah ka ɗora su akan daidai. Masu aikin gwamnati a matakai daban-daban, Allah ka sama ayyukansu albarka. Makiyaya, Allah ka sama kiwonsu albarka. Manoma, Allah ka sa wa nomansu albarka. Masu sana'o'i, Allah ka sama sana'o'insu albarka. Kowa hanyar da yake bi ne neman halaliya, Allah ka sa mishi albarka. Ya azizu ya gafari ya rabbal alamin. Bismillahir rahmanir rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا هدى ونورا وإماما ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم أجرنا من النار. اللهم اجعلنا من أهل الجنة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.